Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta gurfanar da Amal Umar a kotu kan zargin yunƙurin bayar da cin hanci ga jami'an 'yan sandan. Mai magana da yawun rundunar na 'yan sandan Najeriya shiyya ta ɗaya da ke Kano, CSP Bashir Muhammad, ya ce jaruma Amal Umar ta yi yunƙurin baiwa jami'an su cin hanci na naira 500,000. Kazalika rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta gurfanar da tauraruwar fina-finan Kannywood wato Amal Umar a gaban kotu bayan ta yi yunƙurin baiwa wani jami'inta cin hanci. Ta bayyana haka ne a wani taron manema labarai da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya shiyya ta ɗaya da ke Kano wato CSP Bashir Muhammad ya gabatar ga manema labarai a birnin Kano, wanda ya ƙara da cewa 'yan sandan sun gurfanar da wata jarumar 'yar wasan Hausa wadda aka fi sani da Amal Umar mai shekaru 24 a gaban kotu domin yunƙurin bayar da cin hanci da ta yi ga ASP Salisu Baujama, wanda yake bincike akan wani batu na damfara da saurayin jarumar ya yi wa wani Alhaji Yusuf Adamu ta miliyan 40. A cewar rundunar 'yan sandan, saurayin Amal ya karɓi kuɗin ne da zummar za su yi kasuwancin sai da wayoyi, amma daga nan ba a sake ganinsa ba a cewar su. Bashir Umar ya ce daga nan ne lauyoyin Alhaji Yusuf suka shigar da ƙara a rundunar 'yan sandan Najeriya shiyya ta ɗaya da ke Kano, kuma mataimakin babban sufeton 'yan sanda Mamman Sanda ya yi umarnin a gudanar da bincike. Bincike ya gano cewa saurayin Amal ya tura mata naira miliyan 13 a asusunta, abin da ya sa 'yan sanda suka gayyace ta domin gudanar da bincike, in ji kakakin 'yan sandan. Ya ƙara da cewa ita da kanta ta tabbatar da cewa saurayinta ne ya tura mata kuɗin, yana mai cewa bayan an bayar da ita beli sai ta je kotu ta nemi a dakatar da binciken da ake yi mata. Dama motarta tana nan a ofishin 'yan sanda Zone 1. Bayan wani lokaci ta zo ta nemi a bata motar ta, sai ta yi yunƙurin baiwa ɗan sanda ASP Salisu Bujama cin hanci na naira 100,000 domin ya yi haƙuri ya kashe wannan magana kuma a bata motar ta ta tafi da ita, a cewar CSP Bashir Umar. Tuni dai 'yan jaruman Kannywood suka shiga zanga-zanga tare da kira ga gwamnati da ta gaggauta sakin jaruma Amal Umar, wadda yanzu haka an tura ta kotu, kotu ta aike da ita zuwa gyaran hali. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya ya fitarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. Ubangiji Allah ya kare mu, amin summa amin.